Da ƙwarar jimla ga baki da min rahil mahfuz ila sama'i duniya, daga saman duniya sama ta huɗu aka zuwa saman duniya, ko daga lauhin mahfuz zuwa sama'i duniya aka zuwa sama gaba ɗaya aka cira to aka kawo shi. Amma kuma na iko na Allah sai da aka shekara 23 ana sako da manzon Allah mai ya ce an zalana ku. In ka ji an zalana to gaba ɗaya kenan an sauka gaba ɗaya. In ka ji nazala kuma to an sauka da yi ma'ana lokaci bayan lokaci. Ina ce ina zalana mu da muka saukar da shi wannan Qur'ani jumlatan wahidan fi Lailatul Qadr, a cikin wani dare mai girman kadari, ayyucar maɗaukaki shine daren Lailatul Qadr ke wuce. Ka san kanshi Qur'anin da aka saukar da shi an saukar da jumlatan wahida a daren Lailatul Qadr, mana a cikin watan Ramadan, wannan wata da muke cikin irinsa. Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Shahru Ramadan allazi, wannan wata na Ramadan, mana na Ramadan da ake azumta, a shine Allah ya saukar da wannan alqur'ani mai girma, hudan lin-nasi, wanda ya zama shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min al-huda wal furqan, ya zama yana raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Shine zaka mutane sun sunanta kansu. Duk idan watan ya zo zaka ga ana maulidin Qur'ani, duk idan daren ya zo zaka ga ana maulidin me alƙur'ani, saboda a daren ne ko a wannan watan ne aka saukar da Qur'ani. To shi suke tuna kansu wannan baiwa da Ubangiji madaukakin sarki musu da saukar da Alƙur'ani. Kamar da watan da aka fi manzon Allah shi ma ake yin maulidi dan me? Dan murna a wannan wata kuma aka saukar da shi wani da Qur'ani. Watan Rabiul Awwal, watan da aka fi manzon Allah, watan Ramadan, watan da aka saukar da Alƙur'ani. Annabi bai taba tafsiri na Qur'ani irin wannan muke ga mai jan baki ga mai fassara ba, annabi bai taba. Sai bayan annabi aka tsiro shi ake yi.
Bid'a ne.
Bid'a ne, ma'ana ina daga cikin bid'a shi Usman dan Fodio faɗa. Bu a ko kanka bid'a ne, annabi bai ba, sahabbai ba su ba. Bid'a ce muhsana, ai ya kasa ta bid'a kashi biyar, dole ne duk musulmi dole sai ya kasa wani bid'a biyar zai zauna lafiya. Amma dai baka komai kullu bid'atin dala kullu dalal, to karɓar himma sai kaga dim cikin bid'a. Dole sai dan zai tafsiri watan Ramadan yanzu. Annabi bai ba, in yayi kuma waye mata baki. Da annabi bar duniya wacce sura ya kwana, aya ta nawa, baka taba jin faɗa ba. Kirkiro shi akai. Kamar na ka kirkir maulidi shekara kusan 1100 da wani abu da kirkirar maulidi. Duk kirkirar su akai. Ba wani ɗaya da annabi a cikin su, ba kuma ɗaya da annabi ya ce ayi a cikin su. Shine wannan kenan. To sai suka ce da Qur'ani a nan ƙasa, suka ta huɗu, ai wa qalu asairu al-awwali naktatabaha fa yatimmu alai bukuratan wa asila. Sai suka ce wa manzo Allah shi ɗin nan wannan Qur'anin tatsuniyoyi ne na mutanen farko yake zake koyo su, yake shifto su, yake rubuto su, yake zake kwaikwaya, yake riƙe, yake zake karanta ma mutane. Sai ta qulan zalahu lazi al-masirra fis samawati wal ardi. Shi Qur'an saukakke daga ubangijin sammai da ƙasai gabaki ɗaya yake aiko zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu sai kuma ce a'a tanazzala bihi shayatin, wai shaydanu su ne suke zuwa da manzon Allah wannan Qur'anin da annabi ke karantawa. Haka ne, ai qul hal nabbikum ala man tanazzala shayatin, tanazzala ala kulli afakin athim yulquna sama wa aktharuhum kadhibun. Su shaydanu ba sa sauka gurin mutanen kirki da waɗannan maganganun, sai su gurin mutumin da ke yi shahara wajen ƙarya da ƙirƙirar ƙarya, su ne shaidanu, zuwa ‘yan bori, zuwa bokai. Amma ƙur'ani saukakke ne daga Ubangiji maɗaukakin sarki. To su ganin su ba saƙon ba, suke ganin da har yau dai ai annabi shine ke ƙirƙiro wannan ƙur'ani. Wai za ta til alim atina ba inatin qala allazina la yarjuna liqa'ana bi qur'anin ghairi hadha aw badilhu wal ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi ila ma sha ilai ina kafu ina sai ta rabi azaba yawmin azim. Sai ya ce qul law sha Allahu ma talawtu alaikum wala adrikum bi faqad labith fikum umran min qabli afala ta'qilun. Ba haka kai ba. Wa idza tutla alaihim ayatuna, wa idan manzan Allah ya karanta musu Qur'ani, wanda ba sa ƙaunar gamuwa da Allah lami lafiya, sai su ce da manzan Allah da mutane suka tabbata gare shi ita bi gairi haza, ko su zo ka zo musu liqana na tafi Qur'ani, ka zo da wani Qur'anin gairi haza ba irin wannan ba, aw badil, ko kuma ka canza ka musanya.
Yace kul ma kuna an tubaddila min tilqaina, ai ba zai yi a ce ni da kaina canza ba. In attabi illa ma yusha ilai, wahayi ne daga Allah, ina bin abin da Allah ya ce in yi ne kawai. Kuma ina kam ina sai tarbi azaba yamin azim, ina jin tsoron idan na saba Ubangiji kan wannan saƙon, wata azaba za ta kama ni a wani wuni mai girma. Wallahu sha Allah, da Allah ga dama, ma talautuhu alaikum, ba zan karanta muku shi ba, wala adrakum bi, ko ba zan sanar da ku Qur'ani ba. Yace idan kuma kun ce ni nake kirkirowa, ai faqad labista fikum umran min qabli afala taqilun, ai kafin ce muku haka na zo na a cikin ku tsawon shekaru, shekara 40 ban taba ce muku haka ba. Kuma kun ce ban taba karya ba, qad labista fikum umran min afala taqilun, me saba ku da hankali? To wai su musanyi da suke so a musu, a kawo musu abin da yake ba a suka goma kansu da su kansu. Bal yuridu kullu mar'in minhum an yuta suhufan munashshara. Ai abin da suke wai kowanne su a cikin wannan manyan arna na ya take Makka, kowanne a rubuta mai Qur'ani a yake wasiƙa, an yuta suhufan munashshara daga saman duniya. Allah ya rubuta wasiƙa, wasiƙa daga Allah zuwa ga dan iska Abu Jahil, da jinjina Allah jinjina mai haka suke an yuta suhufan munashshara, kowa abu an kuma da takardar shi sun ga manzon Allah haka. To shine inna anzalnahu, kuma ka sauka da fi Lailatul Qadr, a cikin daren Lailatul Qadr, ma'ana dare maɗaukaki, wal azmi da girma, shine Lailatul Qadr mai girman alqadari daraja. Wa ma adraka, wane ne ya sanar da kai ko me ya sanar da kai ya Muhammad, ma Lailatul Qadr, menene Lailatul Qadr? Ta'zimun li sha'aniha wa ta'jibun, saboda girmama mana sha'anin daren Lailatul Qadri da kuma mamaki. Kama ce kai ka taba jin labari kaza kuwa, me za ka yi kuma sai ka zo ka duba na labari. To kamar haka Allah gini ta'jibun din mamaki. Wa ma adraka, menene ya sanar da kai ma Lailatul Qadar, mana menene dare mai girman kadari, shine daren Lailatul Qadari. Gaba.
ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
To shi kenan ita Lailatul Qadri, shi dare mai girma ko mai girman kadari ko mai albarka, daren Lailatul Qadri khairun, shi yafi min alfi shaharin, shi yafi wata 1000. Laysa fiya Lailatul Qadri, ma'ana daren da ba Lailatul Qadri ba sai kai wata dare irin wani wata 1000, sannan zaka samu abin da kai rizka ne ba da wata dare ɗaya da kai a Lailatul Qadri. Al'amal salihu, shi aikin kirki fiya cikin wannan daren khairun min, shi yafi daga gare shi min alfi shaharin, fiye da watanni 1000, laysat fiha, wanda ke ba daren Lailatul Qadr ba. To yi daren Lailatul Qadr an ce yana wucewa daren a cikin watan azumi, haka ne ko Qur'ani ya faɗa. To yaushe yake wucewa? Ga ma watan azumi a goman ƙarshe. To goman ƙarshe ran nawa ga wata? To ta kana ka ga mai mutum abin ya zama duk kaji ka kaji kama kama kenan. Ya ce ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza, to ko in ka dana ko abu ya tabbata ba tabbaci. To me yasa Allah ya koyi mana daren? Saboda kowa ya tayi ta ƙoƙari, amma dai ya ba mu tabbaci cewa lalle a goma ƙarshe yake wuce, kamar yadda ka faɗa, ko 21 ga wata, ko 23, ko da 5, ko da 7, ko 29. To a cikin waɗannan kwanakin yake wuce. Kuma idan ka riske wannan sai Allah baka ladan ibada ta wata 1000, ba komai ba sofa ne, komai na kirki ne a ciki, haka Allah zai baka. Kuma abin da ya kawo na an ce inna wa zikra li rasulillah, an ambata ga manzon Allah, rajulin wani mutum min bani Isra'ila, cikin bani Isra'ila, amala silah ala atiki fi sabilillahi azza wa jalla alfa shahr, fa'ajaba rasulullahi lizalika wa tamanna dhalika li ummati, fa qala ya rabbi ja'altu li ummati ko ja'altu ummati akthar al umami a'maran wa afdaluha wa aqalluha a'mal, fada lahu fadahu Allahu Lailatul Qadri, hiya min kasa'isi hadhihi al umma wa hiya baqit ala sahih. To wannan wani mutum da ka ba manzon Allah labarin shi daga cikin banu Isra'ila, wani ake silke na yaki, ya tafi yaki cikin ɗaukaka addinin Allah sai da ya wata alfa shahr, wata 1000, haka ne ko alfa shahr ne ko fa adaba rasulullahi, sai manzon Allah ya mamaki da zalika akan wannan.
Wa tamanna zalika li ummati, ka san annabi da al'ummarsa. Sai mamaki buri ina ma ce al'ummarsa ce haka. Fa qala ya rabbi ja'alat ummati aqsara umami a amal, ka sanya al'ummata su ne mafi kankanta wajen shekaru. A ya ce ai 60 na wasu saba'una al'umma manzala shi kenan an girme ka. Ka da ɗari shekara 70 da wuya in mutum kai shekara 100 ka a rediyo ke ba da labari wane mutu ɗan shekara 100 ana ta mamaki. Amma da wai ka ji mutum shekara 100 da kaza, har mai shekara 1000 mutum ne ba. Ga annabin Nuhu shekarun wa zai kawai shekara 1000 ba hamsin mutum ne kuma. To yanzu bai ka ji kaza mai mutum ɗan shekara 30 ya mutu, ɗan shekara 50 ya mutu. Kaga duk cikin ga inda da lafiya da komai ba ciwon sanyi a jikin mutum, shekara 60 mutum da ƙarfinsa a jikinsa. Wala mutum 60 sai ya zaga garin nan da sauri ya ga wuya mai fita a guje ɗan shekara 60. In ba sanyi da ke shiga yanzu, ka je a keke za ka zo ka ya riƙe maka, kana ɗan da ƙuruciyarka da komai, sai da irin wannan. Kuma ka sana ka sanya su mafi ƙarancin aiki al'umman manzan Allah. To shine sai Allah ya ba manzan Allah Lailatul Qadr. Sai zama wannan ma'ana wata kususuyya ce ba taɓa ba wata al'umma ba in ba al'umman manzan Allah. To sai ka ce ina wace a goman ƙarshe, kuma goman ƙarshen aka ba a ba mana ce rana kaza ba. Sai ka ce ko shi 21 ko da 3 ko da 5 ko da 7 ko da 9. To me ya kamata kai ba iya kwana 10 ba ne a cikin kwanakin shekaru? To sai ka ɓata kwana 10 gaba ɗayanta. Sai ka ɓata kwana 10 gaba ɗayanta, ka yi ta ibada a cikin tsayin kwanaki 10. Kullum kwanan duniya jike ƙarfe 2 dare har sai a salati ka zo kai sallah, in kai sau kuma ka kwanta. Yi a to duka minti nawa ne? A awa nawa ne? Kake baka zuwa kana awa 4 a gona? To da wancan da wanda ne ko wahala dan Allah? Tambayan wa? Ka je ka awa 4 a gona kana aiki. Ana jina? Da kuma ka ta cikin dare ka awa 4, wanne ko wahala? Na gona ko wahala? An gane ko? Sai dai ta wannan wahala ce wacce zaka ga ta kuma jiki take kama in dai ba a jikin mutum. To amma da iya kwana 10 sai kai hutun, sai ka ware wata guda kai hutun ka. In Allah ya baka sa kai riske shi ladan ibada wata 80, shekara 80, shekara 83 kenan fa. Shi ne wata biyu. Aje maka shi dole nake shekara 80. Kaga maka abu da kai maka ka ribanci wannan gara basa. To shine Nana Aisha matar manzon Allah ta gan shi a jere daren shekara 3 a jere, kuma tana gani a kwana 27. Kwarai kuwa. Ko a nan garin mutane suka gani, amma ko za ka je 27 ne suke gani. A nan garin asa waɗansu gani sun rasa. To shi me kake gani? Maka kake hangowa ko Ka'aba? Gidaje su ko kwanta ka hango maka. Shi ne? Ai ba shi ba ne. Akwai abin da zan nuna maka, ai kana gani ka san da mandara ne. Mutum da suka dace wai mafarki da annabi, wasu ya buga gidan rediyo, wai ne mafarki da wai shin annabin na gani? Daman ƙarya yake ba mafarkin annabin kai ba. A haba ma. Ai ba sai an gama ba. Ai ba sai a idina da fil kalbi ta'alam bi annahu ka Ahmad lam yansha wala huwa yunsha'u. Haka aka ce kalli annabi kallon kunta, kawo da kai ƙyale shi kuma koma ka kuma kare mai kallo. Me ya ce ka Ahmad lam yansha wala huwa yunsha'u. Zaka san annabi ba taɓa mutum kamar ba kuma ba a da nan gaba kuma har duniya ta kai ba za ka mashi ba. Da ka gani ka san shi ne, kuma sai ka kwana da farin ciki. Ko da a daren uwa da uba da mace da ya suka bata gaba ki ɗaya sai ka mata da duk wani bakin ciki. To kuma inda sai ka buga kana cewa wai ka ga a'a ma dama can ba annabi ka gani ba. To ina da tace ta gan shi a jere shekara 3 a jere, tana gani a kwana 27. Har ta tambayi manzon Allah tace ya rasul idan na ga daren me zan ce? Kawai ta addu'a Allah kaman kaza ka dinga lissafi. Yace kawai kice Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Shikenan. Ai ka gama riƙon duniya da lahira gabaki ɗaya. Amma ni na ga ai ba ta wanda sai na lissafi. A ha mama, ai sai na gaji da lissafi. Amma kai wancan ko da a ruɗe ka ruɗe a ruɗe ka firgita baka saba kaga abin da ya girgita hankalinka.
To gan ka wannan guda wannan addu'a annabi alama innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, shikenan. Rabbana atina zai mutai zai iya ta zuwa aya, shikenan kai wannan ka gama, ka riƙi duniya da lahira gabaki ɗaya, ka zauna lafiya duniya, ka je lahira ka zauna lafiya. Me mutum ke buƙata? To shine ta ga a jere su uku Lailatul Qadr. Kuma an ka ga duk abin da ka roƙa gurin Allah, Allah zai baka. Bacin wannan falalar ga gani ga duk abin da kace da Allah shikenan, ko baka gan shi ba ma daren, in dai ka riska daren kana ibada, ai mala'ika dan dai ban shaida a gurin ba ne saboda sauri. Akwai gun da aka ce mala'ika duk bar rubuta abin wallahi ya kamata ce na sa shaida. To mala'ika Jibril dai zai soka yawwa, ka karanta ka kai kayan ƙarshe kun tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sauka. Al malaka bi hadha ihdatta aini fil min al asali asali tatanazzalu al mala'ikatu, malaku suna sassauka. Sai aka shafa ta ɗaya zama tanazzalul mala'ikatu, malaku suna sauka wa ruhu da shi ma ruhu. Kaga yan an faɗe su biyu kenan ji malamai. Can yana cikin gungun mala'iku da aka ce mala'iku ko kuma tawagan mala'iku. Wa ruhu nan ko za ka ware shi kadai aka ce wa ruhu da mala'ika Jibril, shine ruhu, ruhul amin ko ala qalbika la takuna min al munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wa ruwiya annahu idza kana Lailatul Qadr, idan daren Lailatul Qadr yayi, tanazzalul mala'ikatu wa hum sukanu Sidratul Muntaha. Akwai gurin kita inda Sidratul Muntaha ko inda ha jannatul ma'awa, idan kace sidratul maga inna annabi ne, to su za su dinga sauka a cikin sararin duniya su waɗannan mala'ikun. Wa Jibril alaihi salam wa ma'ahu arba'atu aluyatan, tare da shi akwai mala'ika Jibril da waɗannan mala'ikun zai sauka da wasu tutoci guda huɗu. Fa yasubu liwa'in ala kabarin nabi sallallahu alaihi wasallam. An ce zai kafa ya tuta akan kabarin manzon Allah. Wannan kabarin daidai da a duk duniya ba guri mai tsada irin nan gurin. Dan nan gurin aljanna ce ran da mun faɗa ko? Na ce ma ya nace?
Menene rawdatan?
A ya nace bari mu je to.
Hadisin ya.
Ha yi hadisi na dan ƙarami. Wa zai kan hadisin?
A nawa?
Eh?
Ba ka sa kuɗi ba.
Ba ku ai bai da baiti.
Bai da baiti wa minbari
Tsakanin yawa tsakanin.
Ai da ka faɗa, ai ka faɗa da Hausa, da kana faɗa Hausa yin zuwa da Larabci in baka manta ba.
rawdatun min riyadil janna.
To shine zai kafa tuta akan wannan kabarin na manzon Allah. Wal wa'in ala zahri Baitul Maqdis, zai kafa ɗaya a bisa kan saman ɗakin Baitul Maqdis. Sannan zai kafa ɗaya akan mana saman masallacin alfarma, masallaci mai alfarma shine masallacin Ka'aba. Sai kuma zai kafa ta akan dutsen Turi Sina, inna Allah ya magana da Musa alayhi salam. Wala yad'u baitan fihi mu'minan aw mu'minatan illa dakala wa sallama alayhi. Babu wani gida da zai kasance akwai mumini ko mu'mina face Jibril sai shiga gidan ya sallama gidan. Ya mu'minu zai ce ya mu'minu aw ya mu'mina assalamu yuqri'ukum assalam illa ala mudmin al-kamrin wa qadi rahimi wa akal lahim al-khinziri. Yace kowane gida sai dai zai sallama a gidan, sai dai gidan da yake akwai mashayin giya ko mai yanke zumunci ko mai cin naman mushi, to shine ba zai ba. Wa an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza kana lailatul qadri nazala Jibrilu fi kabkabatin min al-malaika yusalluna wa yusallimuna ala kulli 'abdin qa'imin aw qa'idin yadhkuru Allah ta'ala. Duk daren Lailatul Qadr in dai mutum yana tsaye yana sallah ko yana zikiri ko yana zaune na wani abu, malaka Jibril sai ya zo ya mishi sallama. Ka a wannan daren malaku suna sauka a wannan daren ma'ana fiye da adadin a tsakuwar duniya gaba ki ɗaya. Alkhairi ke cika a duniya fir ba iyaka kawai. Kawai abin da mutum ke nema gurin Allah ka tashi ka nemi duniya, tashi ka nemi mai ka nemi lahira. Duniya ka zauna lafiya, Allah ya raba ka da matsanancin talauci, Allah ya raba mu da matsanancin talauci. Dukkan abin da za mu ci mu sha, Allah ya ba mu cikin sauƙi, ko kuma bauta masa daidai iyan fata kula masa datu. Mu je mu haɗu da Allah lami lafiya. To shine wa ruhu da mala'ika Jibril fiha cikin wannan daren, ay fi lailatul cikin wannan daren Lailatul Qadr, kuma bi izinin rabbihim, amma da izinin ubangijinsu shine Allah. Min kulli amrin, ma'ana ay bi kulli amrin asali, ai cikin kowane al'amari. Qadahu Allah fiha, Allah ya hukunta wani abun tilkar laila, tilkar sanata, cikin wannan shekarar Allah zai hukunta duk abin da zai faru a wannan daren. Kuma za in zo za kuma lissafawa dare kaza, shekara kaza da kaza da kaza da kaza za ta faru, kaza da kaza da kaza da kaza za ta faru. A shi daren ne ga baki ɗan shi, ba kamar wannan sa'a bace. Ka sa akwai annabi ya ce ina fi lailatul ko la sa'atu la yuwafiqa abdu muslim ko rajul muslim yas'al Allah ta'ala hajatahu illa qadaha. Babu akwai dare wata sa'a tana ta duk daren duniya da ce mazalika kullum lailatul, wata sa'a ce take wuce a dare, in dai ka roki Allah gun ko mai buƙatar Allah zai biya maka. Kuma duk dare ne, amma ai kadan, amma duk daren duniya ne tana wuce. Sai mutum ce mala ya haya ya ce da akwai da ka tafi da to an gama. A dole sai sun haɗu da an yi da sallar magarba ina gida zai zauna ya kama addu'a. Isha ina gida zai bi ya za kuma masallaci wata da dama kun sanya ana ji ko in ka ga ya tashi daga inda yake sai an kira salatu, ya ce san duk wannan sa'a ya riske ta, wallahi wallahi haka ne. To shi za ya yi shahara ai ga turuwa gunsa na zai mai kuɗaɗe, shi wannan sa'a yake riska. Kuma zana wani mutum da Allah yake daban, za ga irin wannan masu abin da amma za ga da asuba Allah ya sa mutum bacci, sai mutum ya bacci da safe ya huta ko saboda dare ahi da safan zai wanka kuma ya sa kaya kuma ya shiga birni.
Masha Allah.
Ka ga wannan wata baiwa ce daban. Amma shi duk abin yana mai kwana uku yake jerawa kai, kwana uku zai jera yana da magarba zuwa asuba zuwa asalatu, kuma Allah abin ya tabbata.
Ya buga.
To shi ko da ya kadar dare ka je tun daga wasu malaka sai ai wai tun daga idan da sallah ya take isha har zuwa asalatu aka ce haba in haka da kowa da kowa ma, kowa da kowa ma zai riske ta ko.
Allah gafarta malam. Idan Allah ya taimake ni ya sa na gani, zan iya roƙon shanu?
Dan fulani to ai ko baka wada dan tabbata abin da ka fara roƙa kenan, abin da zai fara roƙa kenan shaniya. Haka ne. To ai ka roƙi sa'in ko sai su ma yawa. Yanzu ce an baka shanu baba wani aboki namu wani dan fulani wani arama ne, shanu baban su sanda takwas ne. Nawa ne sanda takwas? A nawa ne sanda ɗaya?
Sanda
Eh, a'a. Kana dan fulani, dan fulani gidan ya shigo gari. 100 sanda ɗaya ko? Ba manyan fulani, wannan yaro ne ya shigo gari. Ga baba can. Eh. To ba fulani ne amma sanda ina shanu sanda takwas.
800 kenan.
Eh. Wannan ma fiye da shekaru da dama. Kuma ɗansa ne abokinmu wani alarama. Haka yan suke duk alarmomi ne. Shi kuma fulatani da Allah mai arziki na ban mamaki. Tun a ce fiye da shekara 10 shanu sanda takwas da su. Sai dai kawai ga wancan masu fulani su rana ɗaya, rana ɗaya nawa za a haifa? Rana ɗaya nawa za a haifa? Kullum sai an dan ta gaban dan mai ga igo ba ne ce to yanzu ya je kiwo. Wani arama ne na fitan mamaki. To yana katan bene malam, abin da ke sai karatu sai karantar da yara. Ta yanzu kuma mu riƙe sandan fusa ne ta sai da bi mana. To in ka zo ka ta zama sanda 800 to kai ne ka bar garin nan, ina dajin da zaka kiwo a nan garin. Ba ka da labi. Kuma kana taba mana gona ƙara kaza ne. Allah daure kaza ne gaji a rinka.
Sai dai ɗaura kuɗi mana.
A taɓa tunga cin kuɗi yi ba. To bi idin rabbihim ko min kula shi ne mala ashuru.
Na'am.
To kaddara dai daren shi ma da wani lokaci ke kuduwa. To amma kaddara dai inda ka tashi ƙarfe 2 dare dai.
Ya wuce.
Ai ba zai wuce ba. Ai matsalar duk abu da ke wuce a daren ai ya fi dai wajen ƙarfe 3 na zuwa wajen asalatin nan ba nan ne ba lokacin. To da dai wajen ƙarfe 2 dai misali tukuna. Ko? To. Kuma abin da malamai suka ce in dai daren ne ma dai kare kai ibada a cikin dare ne. To an gama.
Na'am. Masha Allah.
Don kada ku ƙarfe 2 dare na tabbatar Allah da zuwa asabar asalatu ai kun gama. To aka ce akwai ma falala ita sallar asuba ita daren Lailatul Qadr din.
Ita ma.
Amma fa ba daidai kake da wannan ilahi da daren ba. Wanda ya karanta qul huwallahu a dare Allah zai bai ladan ya karanta silisin Qur'ani. Idan karanta qul huwallahu kafa uku da dare Allah zai baka ladan falala ka soke Qur'ani. Haka ne. To kuma ni sai zo na soke Qur'ani gaba ɗaya a dare. Da kai mai qul huwallahu da ni ɗaya ne?
Na'am. Zai yiwu.
Sukunin da jin daɗin da shauƙin kai gari ni da kai ɗaya ne?
To sannan kuma tarin ladan na babi ne da falala, saboda ɗan takaito rayuwar aka dinga ba mu bayanan nan ɗan dinga nan takaita saboda lokaci yana tafiya. Salamun ko aminci hiya a cikin wannan daren ya tabbata kaji hatta maɗala ilfajari, har zuwa hudowan alfijir. To tana zuwa hudowan alfijir ne, tashi ƙarfe ko ƙarfe 4 ka tashi kai fafata, ai ka gama. Tana ta hatta maɗala ilfajir har zuwa hudowan alfijir. Kuma a daren babu daren da kai wannan daren daɗin bacci ƙwarai kuwa. Ba ta wasu ƙirtin shayaɗi ba, ai da ana ɗaure shaidanu da kowa zai iya riƙa wannan daren. Akwai yaran shi da suna zuwa suna yin aiki akan mutane. Sai ka jikin ai da ba su duk ba ka da wannan nauyin ba. Sai ka ce ana ba ta hajji, mata aure su fita, zawara su fita. Sai ka je ta hajji, ta je bai ko sai aka mace da miji a bai ko tana lalata. Yan neman Lailatul Qadr. I dan an kana ta ji abin ni. Yan tahajjud, mace ta ba za ta je tahajjud ba, zawara ta neman miji, duk ba su suke cikin masalatan ba. Neman miji zawara sun yawa abin ni, yan mata sun yawa buri, ba za ki aure saurayi ba sai mai mota. An ɗauko koki an kawo ta gidan biki da dangi ta wata tana tafiya ɗaya da jaka, ke ma burin ki ta kin samu irin wannan. Sai ki zo ki gama burin, tun kina burin burin har lokacin ki wuce, ke kin tsufa baki sani ba. Samarin ko ba ta take suke ba, sun san ke tsohuwa ce. Sai ga kuma mace ta bule kullun tana taje, kullun tana taje.
Ba dan Allah suke
Ba da neman zaurawa zo ba zo ni kuma yake samu. Daga nan kuma sai a fushe da shashanci, Allah ya kiyaye. To aminci tabbata wani daren har zuwa lokacin da a ta matsala ilfadari, har zuwa lokacin da alfadar zai keto buge da jawara.
سورة القيمة مدنية وهي 8 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Sai ya ce kace suratul Qayyimah ko nan da suratu lam yakun, sai abin da ya kawo nan kenan, ko kuma suratul bayyinati Makkiya, ita ma a Maka aka saukar da ita, au madaniya ko kuma a Madina, tana da ayoyi guda 9. Nan fa 8, to sai ce tana da aya 9. Sai ka fara da aka ce lam yakunil ladzina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin munfakkina hatta tatiyahumul bayyina. To haka ne ko? Allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina lam yakun munfakkina hatta tatiyahumul bayyina. Mala yub ga waya fasara. Allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina lam yakun munfakkina hatta tatiyahumul bayyina. Ga waya ta. Ko abu ne mai daɗi a wajen arama.
Wai ka ba da babban.
A wannan kalmar ne ina lafi za ba bai 5,000. Allazina kafaru, wa'anda suka kafirta, min ahlil kitabi, daga cikin ma'abota littafi, Yahudu da Nasara, wal mushrikina, da kuma mushrikan Makka, jahilan Larabawa. Ai hadi ai ibadatul asnam, masu bautar gumaka, adafin ala ahli. Sai ce lam yakun, ba su kasance ba mafakki da suna shakka ai kenan ba, hatta ta tiya humul baina, har sai da hujja ta zo musu karara suka ganta. Hatta atatuhumul baina, har sai da hujja, al hujjati ay al hujjati al wadiha, mana hujja bayyananniya, wa hiya Muhammadu, ita ce manzon Allah. Ba su kasance suna kokanto ko suna dai a junansu ba har sai da wannan ta zo musu bayyana. Duk sun san shi, har su jahilan Laraban sun san shi, har su. Saboda me? Ai yanzu misali ku da kuke da littafi a gaba kuke kallo, wa'annan masu jin ba littafin sai su ji guri wani abu taka maka an kai haka da ka zo ka buɗe abin da ka ji na nan, shi ko nan ina nan fa ji zai duk abin da zai ji zai. Akwai mutum sana na ibi yake tafsir a nan gun yake zama, a nan gun ina wani malami yake zama, wala duk abin da malami faɗa in ya koma duk sai ya kawo maka shi. Shi kuma ya fi ƙarfin riƙe littafi. Eh, ina nan har yanzu, eh, ina nan da ne zuwa ne dai bayi ce abin ya koma hannun yara.
Allahu Akbar.
Abu kafin zai ji yara. Kama lahi duk abin da na ibi da wannan kiran ya zo yana zaune, ina zaune a can zaka kamar ba ji yake, amma la duk sai ya baka labari.
Komai da komai. Komai da komai. Memory mai kyau ne wala duk abin ne. To da kadara na ce littafin ke sa a gaba. Yake kallo, me kake tsammani? To haka wani duk abin da jina nan ya riƙe, kai kuma kana takama littafin da ka gama ji, kai nazari, ka tabbata zo na ji sai ka rufe. Da sanin ka buɗe ne zaka gani. To haka ne.
Man hufiza ay farra.
Eh to wannan bi da fara to ai wannan dai gaskiya memory nan har yanzu babban memory har yanzu wallahi. Ga yadda ya tsufa amma la memory har yanzu ina aiki sosai ma kuwa zai ji kuma zai manta ba.
Ba magi a ta.
Eh nace kaga wannan da a ce Allah sa Allah ko bai zartar da abin a ce littafi ki ɗauka ki zuwa gun malamai ki karatu. Ai da an ga katotan malami. Ai na ke karatu ka ji ko ba za ka manta ba, gobe ka je ko kuma ji ba za ka ko manta ba. Alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin lam yakun mufakki mun fassara ko hatta ta'tiyahum al-bayyina ma la ashuru ka riƙe to la yazal mufakki ba za su guje suna shakka ba. Ai za'ilina ba za su gushe ba amma hum alai akan abin da suke. Ai kafin zuwan manzon Allah su ba na ce wannan yana riƙe ba, su ba su karatu amma ba su labari zai zo. To idan yaƙi zo sai su je su tawassuli da manzon Allah. Allahumma Mansur bin nabil mab'us akir zaman. Allah ka taimake maka ba mu, Allah ka taimake maka ba mu me ka ba mu rinjaye, ka taimake ka ba mu nasara. Muna tawassuli da annabi da zaka aiko ƙarshen zamani. Kuma sai su nasu yaƙin sai su samu nasara. Haka sun san da shi kenan. Su kuma Yahudu da Nasara sun fi kowa sani shi. Matsalar da aka samu su waɗannan Yahudu da Nasara bakin cikin ba a cikin jinsin sai yake ba. Su kuma mushrikan Makka ya za a ce misali a ce wai arsa wani za a ba sai wani yatimi. Ai kamata ta ce wani malam Alhaji wani da Alhaji wani a lokacin wai suka wani Walid bin Mughira wannan mahaukacin mai kuɗin wanda ke da aya 10 ɗin nan cikin matsayin mudassir ko shi ko Abu Jahil ko wani manta zo ke a ba kamata ta a ce su ne. Shi na alaƙe ta au mai kasi wani rahmat rabbik annabci ba su suke za su tsara Allah ina zai ai wa rabbuka yakala kuma sha wa yaktar ma kana lahum al-khiyar. To shine ba su kuce ba suna kokanto ko suna shakka sai da hujja ta zo musu bayyananna. Wace ce hujja gaba?
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Rasulun min Allah yatlu suhuban mudahara fiha muje.
نعم. فيها كتب قيمة.
Sake mai ta rasulun.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. فيها كتب قيمة.
To bashi haka. Rasulun wani manzo ne kaga da na kira min Allah daga Allah. Rasulun wani manzo ne min Allah daga Allah. Waye wannan? Sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah ce walaqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ko fa in tawallaw fa qul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. To ai laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haqiqa manzo ya muka daga cikin ku, aka ɗauko daga cikin su jinsin Larabawa, su sai suka rena su kuma wadancan da Allah ya sa a cikin jinsin su yake ba matsala, sun san shi yafi kowa, sai suka dinga zuga waɗannan suna rigima da shi. Magani a gonar yaro, yaro bai sani ba, da yaro ya sani shikenan sai ɗauki magani isha sai ya warke. Ko kaman musamman misali cewa da rubuci ne, ita wai kare ne yana neman abinci a bola, sai ga kullun 10,000 tun a lokacin, ya ce kare zalai zai ɗauka saboda me? Bai santa ba, bai san da bai san kimanta ba. Da har Bauchi ce amma da ce Allah za kare ya san kima kuɗin, ya ɗauki wannan kuɗin idan mika Sarkin Fawa wata nawa zai na bayan ina bayan kashi. To ga gani ta bai sani ba. Allah kara shi lafiya, abin da ya faɗa kenan. To kaga sai ta neman shi kashin yake nema, ga kuma kuɗin kashi bai sani ba. To su Laraba Maka haka ne, su ga laqadan zalana ilaikum kitaba fi zikrukum afala taqil. Allah saukar da littafi, wannan littafi a cikin sa akwai ambatan ku Larabawa, yaran ku ne. Yanzu akwai yare mafi kima mafi faɗa da kamar yaren Larabci, amma Laraba ga su ba san je magana sai da harshen Turanci. Saboda hirme da rain sanin kai. Ba wani yare a duniya mafi Daɗi kamar larabci. Wata ran mun je Gwarzo da Alhaji Mustapha, mata ta ba lafiya, sai aka rubuta min kuɗin magani. Na je gun wata ita madan ɗin muna ta wata iba ce, sai wani ba na Kano sai bugun waya, sai yake min larabci, sai nake maimai tana zuba magana bai ta tsaya, sai ga ta wannan yare na ƙauna mai daɗi haka, sai ta yare iba, ta ce a wannan ba ibo ba ne. Kaga ba yare ta ya wani irin yare ne mai daɗi wannan, ba ta san yaren manzon Allah tunda Kirista ce. Wala abin da ta faɗa kenan madan da dama da sanin sun santa. To rasulun min manzo ne daga Allah sallallahu alaihi wasallam. Badal min albayyina wa huwa an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yatalu suhufan mudahara, yake karanta suhufan wasu takaddu mudahara, ma'ana me mudahara masu tsarki ko ababan tsarkakewa. Wannan da ake tafa man sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mudahara, ai mun karanta waɗannan ko. To wannan fi suhufin mukarrama, fi suhufin mukarrama marfu'atin mudahara, to su ne a nan ya taru yake karanta suhufan wasu takaddu mudahara, ma'ana masu tsarki, shine takaddun Qur'ani. To shine wannan ayyatu mudaharatin ay mudahatin ma fiha wa huwa alquran, shine an tsarkake duk abin da ke ciki, an tsarkake su, ma'ana shine tabal Qur'ani, ai min al-batil, babu ƙarya a cikin Qur'ani. Sai Allah ce wa inna kitabun azizun la yati al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, zai ce tanzilu min hakimin hamid. Wa inna wucewa shi Qur'ani kitabun aziz, littafi ne mabuwayi, la yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, baya daga masa babu anna a ciki. To tanzilu min hakimin hamid, taukakki daga Allah gwadi mai hikima, abin godiya, abin girmamawa shine Allah. Ina na hannu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sai ce kitabun azizun a'jazal kalqa kullu, ina yake haka ne ko na gidanku? Kitabun azizun inji al-Fazazi, littafi da mabuwayi da ya gaja dukkanin halitta Allah gabaki ɗaya. Kana karanta ga daɗi, amma kuma duk daɗin dole ka haƙura ka aji, ka gaji. Haka za ka yi, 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 ka tafi ka bashi. Ina na ƙur'ani. Ya'yanka zo su ɗauka su yi, su yi, su yi, su yi, su gama, su tafi su ina nan ƙur'ani. Haka jikoki, jikokin jikoki, shekara dubu da kaza ina na har yanzu, shine jiya, shine yau, kuma har yanzu ina nan sabo ba a canza shi.
Shine gobe.
Shine gobe ma ko? Ba a san ku, amma gobe ma shine. Jibi ma shine. To ƙur'ani kenan. Shi ne talu yake kada su wasu takardu mudahara ababen tsarkakewa. Fiha kutubun, cikin wannan takardun akwai wasu littattafa ko sai ce a fiha kutubun, ciki akwai wasu ahkam, wasu hukunce hukunce maktubatin a rubuce a cikin Qur'ani din. An gana abin da nake nufi ko? Fiha kutubun. Fiha ciki Qur'ani kutubun akwai wasu hukunce hukunce maktubata a rubuce qayyima, ma'ana masu daraja wanda suke a miƙaƙƙu ba karkata a cikin su. Mustaqiman ayyatalu mudmanuna zalika wa huwa alqur'ani, fa minhum man amana bihi wa minhum man kafara bihi. Wa dai ya tattaro waɗannan a ciki akwai waɗanda suke sun imani da Qur'anin a cikin Yahudu, ka Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi dan Salam ya imani da manzon Allah ko haka a cikin Quraysh ma wasu da dama sun imani da manzon Allah. Wasu kawai bacin rai bala bai tunda dan uwan ne, wasu sun wannan, wasu kuma gaske suke gani karara, wasu kuma kyauta ake musu ta fitar hankali. Ita ce kai wani da Allah annabi bai raƙuma ko 300 rana ɗaya, iko ya ce kai ku je annabi ya san Muhammadu ina rabo rabon da baya jin tsoron talauci kwata kwata. Ba a taɓa ta mai kyauta irin annabi, kyautar raƙuma mutum ikalla suka burge shi a Hunaini. Ita safuwa ita na kai sun burge kai, ce wala sun burge ni. Ya ce to yabi guda 100 na baka. Sai da ce ya Rasulullah guda 100 baka ce, ya ce na kuma ƙara ma 100. Sai ya firgice, ina mamaki, ce na kuma ƙara ma 100. Sai da bai guda 400, mutum ɗaya ba. Kamar zaka ba mutum tebur ko tirela tirela tirela, ka bai mutum guda 400. Yanzu ko gwab ka ba mutum guda, ka taɓa tashi mutum ya ɗauki gwab ya ba mutum mai kuɗi, ya ɗauki kyautar gwab guda 10 ya ba mutum ɗaya. Ka taɓa ji? To nan sai manzon Allah fiya kutubun Qayyim. Muje.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'at humul bayyina. Wa ma tafarraqa allazina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi ba su rarraba ba Yahuda da Nasara fi ima cikin imani bihi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah, ila min ba sai bayan ma ja'atuhumul bayyina, ma'ana hujjoji sun zo musu. Ay huwa Allah, huwa sallallahu alaihi wasallam, huwa Awal qur'ani, ko shi annabin ko qur'anin wanda ya zo da mu'ujizozi kala kala gare shi. Wa qabla maji'ihi kanu mujtabina ala iman ala al-iman bihi, kafin zuwa dukkan su sun haɗu akan za su imani da manzon Allah idza ja in dai ya zo. Fa hasada man kafara bihi minhu, wannan hasada sai ta sa sai ki kamar su waɗannan yahudu, kamar ka faɗa a shari'a, ai ya san annabi free ba ya san shi tun da malami a cikin yahudu, amma sai imani da manzon saboda me? Saboda haka su kuma manyan maka suna ganin ya za su imani da shi a gaban sai taso ba masa ma sun san shi, wasu su zo su bi shi, shi ya fi kowa. Suka ce ba za su hasara su wasu ta su da ko su girman kai kenan, ko kamar magana ta dazu da magani a kuma yaro. Amma ai kafin ya zo sun san shi, wala ma ja'a kitabu min inda fasaduqul ma me wa kana min qabl yastaftihuna ala allazina kafaru wa na'ina fala ma ja'a ma arafu kafaru bihi kenan. Ai kamar zuwan annabi sun san da shi, sun san ko zai zo, amma su labari sun duk kuma sun riƙe, suna ta roƙon Allah, Allah sa idan ya zo yana cikin su, kuma Allah ya amince din. Suka dinga tawassuli, Allah Masar bin nabi mabus akir zaman, ko yaki ne shi tawassuli da annabi, kuma Allah ya ba su nasara da annabi. Aka haife shi kuma haihuwa da ba ta irin ta a Maka ba. Za a zo tun ga hadisi ya tabbata in za a zo ruwa ya yi karanci ba a samu ruwa ba, za a zo da manzan Allah ina dan ƙarami, a zo a ce a gindin Ka'aba kakansa ya ce Allah dan martaba wannan yaron Allah ka ba mu ruwa, ba za a koma gida ba kuma za a yi ruwa. Wallahi haka bacin ya girma ina na Bulugul Maram ko kamar nan liman na huɗu bai fito ta ƙofa ya zo ki ce annabi ya rasulullahi kaza ruwa mun halaka kaza, magana ce mai nisa. Nan take annabi na huɗu ba yanke yi roki Allah ruwa, nan take gari ya fayo fa ga jidai suna ruwa suna tafiya, sai gari sai ruwa, sai da kai sati guda ana ruwa ba ɗauke ba, kaga da matsala. Sannan juma'a mai zai kuma dawa ta nan ɓangare kuma shigowa ya ce ya rasu ruwa yi kaza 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 sun halaka sun halaka kaza da kaza. Nan take annabi yi addu'a ce Allah ya janye ruwa, nan take daga duk kamar an kashe wuta, ruwan ya ɗauke, ka kai ruwan tuddai da kwallika da ina duk kuma Allah ya haka. Ya zala wannan i wannan ai ka bi shi shine yu'allabi mudu kana diflan wainu halku, haka ne mal to shine yu'allabi mudu kana diflan, an roki shayar da ruwa sannan ina diflan ina dan ƙaramin yaro a hannun kakansa, a ce Allah dan martaban wannan yaron Allah ke mana ruwa, kuma ai ruwan wainu halu.
وينهل
Haka bakin ya zama gwarzo kuma na ma gashi an zo hadisi daga manzo, dukkan su kuma hadisai ne shi alfaza zai ke waƙi yu'allabi mudu kana diflan wainu halu sallallahu alaihi wasallam. To su ba su rarraba ba sai bacin abin da riga ma mai ba da ma ja'at, abin da riga izo musu humul bayyana, ma'ana na hujjoji, sun ga qur'anin ya gagare su, manzan Allah ba irinsa ba irinsa a garin, ba mai kwarjininsa, ba mai kyansa, ba mai mutuncinsa, ba mai kimarsa, ba kuma mai amanarsa. Haka aka haɗa waɗannan abubuwan kala kala, darajoji babu iyaka, amma sun haɗu za su yi imani da shi in ya zo suka kafirce, suka yi tawaye, suka yi imani da manzan Allah. Saboda mai ya ce? Saboda hasada. Gaba. Amma umiru.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Sai ya ce ko wa ma tafarraqa allazina utu wa ma umiru, ba a umarce su da komai ba fi kitabi cikin littafin sana at-taura da injila illa liya'budullah, sai dai kawai dan su bauta wa Allah.
وما أمروا.
Ai an ta'buduhu, ma'ana su bauta mashi. Hazfat ko huzifat Awal anna wazidatul lam, sai aka cire an, sai aka ƙara lami, aka ci illa liya'budullah. Duk wani annabi idan ya zo me yake da ya qawmi ibudullah malakum min ilahin ghayruhu, ku bauta Allah shi kadai, ba ku da wani Ubangiji in ba shi ba.
من الله غيره.
Wa ma arsala min qablika min rasulin, sai ta illa yusha ila annahu la ilaha illa ana fa'budu. Babu wani manzo da muka aiko gabaninka daga cikin manzanni face sai mu cewa sai ga masu su mabiyansu babu wani Ubangiji shi guda ɗaya Allah, shi kadai za a bauta, shi kadai kada bauta kowa sai Allah.
To shine ma miru illa li Abdullah, sai da tabbata Allah, mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini gare shi. Ma'ana su tsarkake addini gare shi mina shirki, gabanin aikata shirka da duk wani aiki da bai dace ba. Ko na fa'a, ko na fa'a, me ko na fa'a? Mala shi me ko na fa'a nan? Allah ce kuna fa'a lillahi ghayr mushriki nabi. Me kuna fa'a?
Eh.
Hmm? Ba sani ba. Mala Usman ya ce kuna fa'a. Menene kuna fa'a? Eh?
Matsaidaita da aka ce can mukhlisina lahu dini.
Shi Eh, me ya ce madaidaita?
Ba daidai ba ne da Hanifa? Eh.
Ana eh?
Matsere ko?
Madaidaita.
Tsere ta.
Madaidaita.
Mukhlisina lahu dini sannan aka ce hunafa, aka ce mustaqimi, madaidaita.
Eh. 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 To ai kaji shi kalle shi ce kurtuki ne.
Ya kalli jiri, ya kalli jiri.
Ka ɗauki za ta amsa yanzu abin a makaranta ne ina mu hidimar tuta za ku ba da abin nan malam za ku bayi abin nan
Ya faɗi, ya faɗi.
Ala dini Ibrahim.
ya kalla ba.
Ka faɗi.
Sai ya ce huna fa'a, ma'ana huna fa'a, ma'ana su karkata, su karkata ga barin kowane addini, su bi addini wani iri miƙaƙƙe, dinan ƙayiman millat Ibrahim. To shi ne huna fa'a, su bi addini miƙaƙƙe, dinin addinin wa addinin Annabi Ibrahim. Ba ma kana mai da mace ko ba mushriki ba ne. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya walakin kana me to ga da hanifan muslima. Shi addinin sa gaba da karkata gaba da kowane addini, addini ne mustaqima miƙaƙƙe.
Na'am.
Ibn Ibrahim kana ummatan qanatan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakira li an ubi ittabi wa ila sirat mustaqim fi dunya wa inna fil akhirati lamina summa awhayna ilayka an tabi millata Ibrahima amma kana minal mushrikin.
Hanifa.
Shine hanifa ne kamar na malai faɗa. Huna fa ma'ana su karkata gaba da kowane addini, su bi addini mustaqimina, ma'ana su zama madaidaita ala dini Ibrahim, a bisa addinin Annabi Ibrahim, wa dini Muhammadu, da kuma addinin Annabi Muhammad. Tunda ya ce suma auhayna ilaika, sannan muka wahayi zuwa gare ka Annabi Muhammadu, an tabi millata Ibrahim hanifa, ka bi addinin Annabi Ibrahim wanda karkata gaban kowane addini. Addini miƙaƙƙe shine addinin musulunci. Duk wani addini in ba musulunci ba, ka riƙe aikin banza. Ko
Haka ne.
ka riƙe addinin, ka riƙe aikin banza. Haka Allah ya ce. Haka ne ko?
Mm.
Haka ne? To ina Allah ya ce haka?
Haka ne. Wa man yabtaji ghayra al-islam.
Gairu islam dinin ko falan yuqbala minhu ko bil akhirati min al. To tun Allah fara duk wani addini, kiristanci ko yahudu, duk aikin banza ne. Addinin gaskiya ko addinin musulunci shine addinin da Allah ya yarda da shi. Shi zaka mutu da shi ka tafi musulunci, ka tafi ina aljanna. Haka ne ko? To shikenan. Ai na faɗi wannan ranar ko? Nelson Mandela zahir bata ko? Ya ce dan aljanna ne wani kada Nelson Mandela. Yace matsalar bai da fas a hannunsa, bai da la ilaha illallah. Amma duk wani adalci da ake buƙata na mulki, Mandela ya cika wannan adalci. Wallahi kai ce. Yace amma matsalar kawai bai da fas a hannu, bai da la ilaha illallah. Duk shugaban ba za ka lissafa a ce irin wannan. Na faɗi ranar, na faɗi ko? Na faɗi kuma Nyerere. Na faɗi Nyerere ko? Shi ne ko? Tanzania ne ko? Wannan shugaban ƙasa guda bai da gidan da zai zauna ya gama mulki. Ya saka matsa ya ce yana da biya sai masa gidaje. Aka tafi sai samin dini, sai ya take makabarta. Sai duk ga filaye, kowa yana da fili. Shugaban ƙasa.
Mu ba musulmi ba.
Kuma ba musulmi ba ne.
Kuma ba musulmi ba.
Dan Allah zai yi wannan?
Ana tunanin mata.
Mu musulman mu tabi ha musu. Wani malami a Nagarta ana firci, wallahi tallahi da za ta samu likitocin ƙwaƙwalwa su gwada waɗannan masu mulkin namu, ce wallahi tallahi sai a tafi da cutar ƙwaƙwalwa kansu. Ce saboda sata ba ta hankali ta hauka ake.
Mm.
Kai ka sata baka bari ina zai ma amfani ba. To wani hauka ne. Eh?
Zai sata hankaka.
Ito ka ɗiba ka je ka ki gidan wani, kai ma kuma ba za a baka ba. In ka je da a ɗan zakura maka.
Hankaka zai kana da
Ai wani hauka ne. Shi ne kuke ta corruption ko? To Allah ya kiyaye. To mukhlisina lahu dina ko? Kuma zambatin sun wannan sun bi wani addini mai kakke, wa yuqimu salata, ko za su dinga tsaye da sallah, wa yutu zakka, kuma suna ba da zakka.
Na'am.
Sai ce wa zalika dinul qayyima. Wannan shine addini mai kakke, addinin Annabi Ibrahim. Idan mutum bai tsaya kan wannan ba, to baya kan addinin musulunci.
Na'am.
Baya sallah, musulmi ne?
Ah.
Baya zakka, musulmi ne?
Yana sallah ko?
To ana ce illa li abada mukhlisina lahu din, sai ce hunafa ko addini mai kake ko? Sai ce ya wa yuqima salata, sai dinga tsaye da sallah, sai ce ya sai dinga ba da zakka.
Yuqimu salata wa yutu.
To ko sai ba sa ba da zakka.
Ai ka ce ba za a ce da mutum.
Nace ni ba ruwana, nace ba za ce da shi ba. Malamai, ni nace idan mutum na sallah ba za ce da kafiri ba. Wa ya faɗa ka?
A ne yana ne.
In ya sallah ba za ce bai kafiri ba ko? Wa ya faɗa ka? Ba ni ba ne, ni ma faɗa ma, ni ma karanta ne ga maka. Eh, amma ran lahira fa kafiri ne.
Na'am.
Amma a duniya akwai wanda ai a nan abu sai na baka ai mai da su duk kafirai. A duniya bai bana anjila ya mai da su ya ce duk kafirai. Na faɗa ko? Wanda sabai suka jami akan haka. Umar a fusace zai ce ya kalifatar atukatilu qauman ba da an shahidu Allah ila illallah. A fusace ka zaki mutane sun riga sun shaida babu sarki sai Allah kaza da kaza da kaza. Yace ya kalifatar ya Umar, ya ce wallahi law man uni iqalan da za ta hana ni wallahi da baibai da ke daura dabba zamanin annabi, ya ce wallahi sai na yake su. To ka karanta wannan gona fa wa yaqimu salata wa yutume wa aqimu salata wa atume. Allah bai taba da tsakanin sallar da zakka, ya ce wallahi sai na yake su. Dole suka mara mai baya, aka ja ka yi san sama da mutum 40,000 musulmai masu sallah, kai matsala ba za su iya ba da zakka ba, suna wuta. Sun ga annabi, sun yaƙi a bayan annabi, sun san sun imani da shi. Amma zaman Abubakar ina annabi na wafati, Abubakar na hawa, wasu suka tsalle ba za ta bi ba. Saboda mai? Saboda ne, saboda ai ba a sa ga shugaba lakwalako. Shi ka kalle shi Abubakar to lakwalako ne. In ka kalle duba halittarsa to lakwalako ne. Ka gane ko? Eh, yanzu a ce da Umar ne zai faɗi wannan tun farko ya hau din, ai ba za su yi wannan ba. Ba za su yi ba. Ta amma reni ne, sun gan shi misali, eh to ahe laɓa laɓa gangan ne. Da Allah ya sai ce to kawai ga aka sa ta kubba, aka taba aka sa ta kalib, sai suka dinga ma da zubar da su. Dole suka zo suka bi. Masu tsotsayi kuma suka tafi lahira da kafirci, suka tafi wuta. To kai yanzu ba wanda zai doke ka, in ka ga dama ka bayas, in ka ga dama ka hana. Ran kiyama sai Allah ya narka ta, wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adabin alim. Yawma yuhmi ala fi nari jahannama fatuka biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ko sai ga ina ake Yakubu yake juye balanguna, a kuma juya nan, a juya nan, to a yi ranke maka da mutum wallahi.
Haza ma
Idan ya gasa a nan sai a kuma me, sai a juya, sai a kuma gasa ita nan. Fatuka biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, bayan da ciki da nan da baya, haka za a dinga gasa mutum. Kuma a gasa ba mai ci.
Ga mai tana tana ci.
Eh dai ta cika mai Allah zai ci Allah. Haza ma kana zatum li anfu, wannan shine taska abin da kuka taskance da kanku kuka tara. Fa zu kuma kuntum wata ga lokaci.
takan Akwai sauran lokaci.
Fa zu to ai ma kuntum takanizun, ku dan abin da kuka tara da kanku. Akwai daɗi wannan da Allah.
Kuɗin za a mai wuta kenan.
Kudin za mai wutar fa a narka ta zama irin dalma ta kasuwar muciya. Mala ashiru, wannan farar dalma take yan wuta, kamar ka ɗauka ka sha. Abin ban shi amma kuma mai masifa ce a ciki. Sai wata ke farar tukunyan nan. Daga hawa nan ƙara fari take, nan ko kamar ka sha kamar madara, nan ko bala'i ne. To ala ka za mata. Mu ji alarama. Ana fassara ko? Ko? Wa zalika dinul Qayyim, wannan shine addini tsayayye, miƙaƙƙe, mustaqimatan miƙaƙƙe. Innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البريئة. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة.
Innal ladzina kafaru, sanu waɗanda suka kafirta, min ahlil kitabi, daga cikin yahudu da nasara, wal mushrikina, da mushrikan Makka, da duk ma wani mushriki. Sai Allah ce fi nari jahannama, suna cikin wutar jahannama, khalidina fiha, suna masu dawama a cikin idan sun shiga ba fita. Hal muqaddara ay muqaddaran khuludihim fiha, ana masu kaddara musu dawama cikin wutar min Allah, daga Allah ta'ala madaukakin sarki. Ulaika wadancan hum sharrul bari, suna mafi sharrin halitta ga baki ɗaya. A duk halittar Allah ba masharranta suka mafi asara irin yahudu da nasara da mushrikai waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Duk wanda mata ya mutu ba imani a zuciya yana kafiri, in ya shiga wuta Ba zai fito ba. Haka mushrikai su ma in sun shiga wuta ba za ta mi ba, ba za su fito ba. Inna la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. In yad'una min dunihi illa inatha, ko ya ce wa in yad'una illa shaytanan maridan la'anahu Allah. Allah ya tsine musu saboda sun bi shaytan. To waɗannan su ne mafi sharrin halitta Allah ga baki ɗaya, ga ilimi ga komai, sun san manzon Allah, amma sun ƙi mai saboda hasada, dan ba jinin sa ba ne, ba kabilar su ba ne. Su kuma wal mushriki, mushrika maka marasa addini masu bautar gumaka, su kuma dan bai isa ba a gurin su, sun san uruce su bai isa ba, za ta dawo cikin wutar jahannama. Sannan waɗanda su tabbas waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata ayyuka masu kirki na kirki, wala ka waɗannan hum khairul bari'a, su ne ma'ana mafi alkhairin halittar Allah ga baki ɗaya. Duk mutumin da kace ya zo ya gama rayuwarsa ya bi Allah, ya je lahira kace an mai sakamako da gidan aljanna, ai ya gama samun arziki na har abada, ya rabu da tsiyata har abada ba zai iya ba. Wanda ya gama rayuwarsa ya je kuma kace wuta zai tafi, ya da tsiyata har abada ba zai arziki ba. Me amfanin rayuwa? Babu. Ya zo ya mai yi asarar ruwan duniya, kamar da muka faɗa, wani talaka ne amma yana nan kuma gobe dan wuta ne. Kullum kwanan duniya ita da wuya, isha da ita ba da ita da ba daɗi, isha ba daɗi. Wani wallahi talaka ne ko mukin Allah ne, amma wala za ci za a ɗan samu wani abu, sha wani magani ya farka yawa uku yana bacci, ya farka gai a falo wani mai kuɗin an zube wasu abincin, wallahi tsammani da ya mutu ne, aka yi hisabi ya samu gidan aljanna. Wallahi wallahi wani talaka yanzu ya mutu ga gida da kankami mai fito ya ga duk waɗannan abin da ake faɗa, ruwa da mina ta yawo, ya ga abinci kala kala da tsuntsaye suna yawo a gidan, sai zai aljanna ce. To bai san wannan wahalar ba, bai san wannan daɗin ba, shi ba abin da ya sani ici da wuya, isha da wuya. Ta wannan ɗan boko miya ce guga guda ko an ɗabo efisin manja an zuba da wuya, miya ta ji wuta ta irin borin nan, manjan ya zube. Haka zai ta yi miya na koriya shar kullum haka ne. Wata ma fa ba manjan ma, wallahi wata ba manjan. Haka za je a ɗauko niƙan, an je an so dawa ba a gyara ba, lokaci ya ƙure, daga nan ya wuce wajen niƙa, dalla dawa ba a gyara ta ba, an je an niƙo ta, abincin zai daɗi dan Allah ba tsatsan ta ɗauko an gyara ta ba. Kuma nan miyar gata ne ita ma haka za a bursuna ta, a zo a zuba mai kuma ya ce cika cikin shi, gani ki ya ƙoshi. Gobe ma kowa haka zai fita neman wannan, amma kuma baya sallah.
Subhanallah.
Wallahi sai ya ga dama. Ana samu ko ina ma ana samu irin wannan.
Ana samu.
Mutum sai ya ga dama ko yana sallar arabka ne bai san ya take ba. To yanzu ya je lahira wannan Allah to ya zai samu aljanna? Allah ya kiyaye. To shine gaba.
Malam, wai misali, ya za a ga sauƙin irin wannan abu?
Wajen
Irin bayanin da ka magana da ka faɗa.
wani wahalhalun wai wani tambaye ki wai ya za a samu irin wannan sauƙin wahalhalun? To ai misali ita wannan wahalar da ake faɗa, ai babu wanda zaka bi tausaya ba irin shi wani mace magana kamar talaka. Wahi talaka dan Allah me ya ziga shi ne ibijirewa Allah? Kawai tambaya kenan dan Allah, menene ibi ziga talaka ibijirewa Allah? Shi mai kuɗi jin daɗin duniya da tarin dukiya zai sa ka.